Baiwa ta nutsuwa a tafsirin yamma ne, babu tafsiri mai ni da shi duka ƙarfin hali muke, ban taɓa gaya muku ba, babu tafsirin da ke ba da wahala kamar tafsirin bayan la'asar, kuma shi nake muku. Da abin da za a yi. Amma yanzu yunwa ta mana rugu-rugu ne, Allah ne ya karɓa. Yawwa, ana saura awa 1 da kaɗan a sha ruwa muke fito muku tafsiri, ai kasan sai dai a yi haƙuri. Kuma watakila an wuni ana harkokin neman abinci ne. Wani lokaci tun bayan asuba wani ya tashi baya komawa bacci, an tafi neman abinci. Mu ma muna neman abinci kaman kowa. Amma duk wannan baiwan Ƙur'anin, aran Abba Zaria bai je wata makaranta ya yi haddan Ƙur'ani ta haya Islam ko jami'a ba. Sakandirinsa boko ya karanta, digirinsa mathematics ne, MScinsa mathematics ne, kuma ma'aikacin gwamnati ne, kuma aikin da yake tun asali ba aiki ne na ƙur'ani ba, aiki ne a cikin ma'aikatar gwamnati da shafi karatun boko. Amma mutane nawa ne za su zama professors a ƙur'ani Allah bai bai wadda ya masa ba? Akwai su da dama. Da dama mu ma da muke almajirai ba malamai ba muke koya muku, ba ni da ko takardar haya Islam a karatun addini. Balle na yi diploma, balle na yi digiri. Karatu na secondary WAEC ne, Government Science Secondary School Gombe. Digiri da MSc da MBA dukkaninsu suna da alaka da computer science ne sai technology. PhD na na da alaka da computer science ne. Research ɗina gaba ɗaya da ake publishing, artificial intelligence, cyber security, computer science da makamantansu da digital economy. Amma bai hana iyayenmu su tarbiyyantar da mu mu je mu koyi addini ba. Ba shi ne asalin abin da muka tashi muke neman abinci da shi ba. Shi yasa duk hidimar da muke na addini ai ba mai bamu albashi. Ba alfahari muke ba, saboda muna da hanyar neman tuwo. In ma kaga dama ka ce shinkafa da miya da kaza, faɗi yadda kake so. Muna da wasu hanyoyi da mu ma muke shiga mu nemi abinci. Kuma ba a Najeriya ba, har ƙasashen waje ina neman kuɗi. Amma dukkan hanyar da muke neman kuɗi babu ɗaya da take da alaƙa da karantar da wannan Ƙur'anin. Wannan shi burinmu, mu bauta wa Allah da shi, mu koya muku, mu shiga aljanna. Karatun zamani shine asalin meal ticket ɗinmu, kuma da shi muke neman abinci, da shi muke cin tuwo, da kuma shi muke rayuwa. Allah ya sani. Ban san wani hidima na addini da nake yi wai sai an zo an bani albashi ba. Ban san shi ba, kuma bani da buƙata. Saboda mai ai addinin ya mun gata. Shi addinin shi yake bi na bashi, Allah yake bi na bashi. Allah ne mun gata, ya mun alfarma, ba ni nake masa ba. A awa 24 nan na baku awa ɗaya nan wurin me nayi? Ai ya dace ma mu zargi kanmu ne. In ka ɗauki manyan malaman da muke ta quoting ɗinsu a duniya, Ibnu Usaimin rahimahullah, zai wahala in zauna a nan tashi ban kira sunansa ba. Duk karatun addininsa bai ko digiri ba, bare ya MSc, bare ya PhD. Inda ya taɓa karatu nizamiya shine an kai shi ma'ahadul ilmi a Riyadh. Nan ma yana ɗan shekara 20 da yan kai ne ya je 2 years. Amma duka karatu ne na zaure da gaban malamai. In ka ɗauki Sheikh bin Baz rahimahullah, har vice chancellor yayi na jami'ar Madina, amma bai yi digiri ba. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, asalin marigayi din mai ta haƙiƙin hadisi, babban Albani kenan. Babu jami'ar da ya je karanta ko digiri a hadisi, babu. Amma babu wata jami'ar da za a aikin hadisi a duniya.